Riwayar Ata zuwa ga Aisha tana cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba, annaha kanat ta'ummu nisaa fataqumu ma'ahunna fi saffi. Ita Ummu Waraka ta kasance tana jagorantar mata ne 'yan uwanta sallah, kuma sai ta tsaya a tsakiyansu. Ita ma Aisha aroton daga wajen tana jan mata sallah ta tsaya a tsakiyansu. Haka matar manzo Allah Ummu Salama, a rawaito riwaya ingantacciya, tana jan mata sallah ita ma, wa annaha ammat nisa'an faqamat wasaduhunna. Ummu Salama ita ma tana jan mata sallah a gidanta sai ta tsaya a tsakiyansu. Da yawa daga cikin malamai sun tafi akan halaccin mace ta ja mata 'yan uwanta sallah, amma da sharaɗin ba za ta shiga gaba ba, saboda idan ta shiga gaba ya zama jagoranci take, ya zama shugabanci take, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa al'umma ba za su taɓa rabauta ba, duka al'ummar da ta shugabantar da mace cikin lamarinta ba za ta taɓa rabauta ba. To shi kuma limanci kaga ai in mutum ya shiga gaba ya zama jagora yanzu, wanda manzon Allah ya hana mace ga wannan matsayin. A wasu malamai sun tafi akan wannan matar da muke magana akan ta, Ummu Waraka binti Abdullah bin Nawfal al-Ansariya, suka ce hadda maza take ja. Akwai da suke da wannan fahimtar, har shi wannan ladanin da yake kira mai sallah, wadda Abrahman ya ce ya gan shi dattijo tsoho, ya ce hadda shi take ja sallah. To amma ruwaya tana da rauni ƙwarai da gaske. Da yawa daga cikin malamai kamar Imam Tahawi a cikin Mushkil al-Athar ya tattauna kes ɗin wannan hadisin, cewa ya zamu yi da hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana jagorancin mace da kuma limancin mace, da kuma wannan ruwaya tunda ta inganta. To dai warware ya ce yadda muka kawo innan manganin cewa wasu malamai sun ce mata zalla take ja babu maza, wasu kuma sun ce a'a, maza hadda maza take ja. Ruwayar cewa hadda maza take ja malamai sun raunana ta ƙwarai da gaske. Da haka magana mafi inganci shine mata take ja sallah da kuma yara.